Bazoum ya jagoranci maida 'yan gudun hijira gidajensu a Diffa. A ranar Alhamis da ta gabata Shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ke gudanar da ziyarar aiki a garin Diffa da ke kudu maso gabashin ƙasar, don ganin yadda aikin mayar da waɗanda rikicin Boko Haram ya tilastawa barin garuruwansu
Taskar Media.
ke lafiya. A lokacin wannan ziyara, Shugaba Bazoum zai nazarci yanayin tsaro a yankunan da aka fara mayar da fararen hula, waɗanda suka fara tserewa daga garuruwa da dama na jihar ta Diffa tun shekara ta 2015. Shugaban Nijar Mohamed Bazoum, wanda aka zaɓa a watan Fabrairu a lokacin da yaƙin neman zaɓensa ya sha alwashin maido da ilahirin 'yan gudun hijira da waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita gidajensu zuwa ƙarshen shekarar 2021. Yanzu haka dai akwai 'yan gudun hijira aƙalla 300,000 da suka tserewa hare-haren mayaƙan Boko Haram. Daga cikin adadin 'yan gudun hijirar kuma kimanin 120,000 sun tsallaka jamhuriyar ta Nijar ne daga Najeriya. A kusan ƙarshen watan Yuni, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce mutane kusan 6,000 sun koma gidajensu da ke garin Barawa a yankin Diffa, inda suka ƙauracewa tun shekarar 2015 saboda rikicin na Boko Haram. Mutanen kusan 6,000 kashin farko ne na jerin 'yan gudun hijirar da gwamnati ke shirin maidawa muhallinsu da ke a garuruwa da ƙauyuka aƙalla 19 a yankin na Diffa mai iyaka da Najeriya. Mai sauraro, ka danna mana subscribing domin samun shirye-shiryenmu na gaba da kuma labarai da ya shafi Nijar a cikin gaggawa a kan lokaci za a sanar da ku. Kada ka manta ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, hakan shi zai ba da damar sanar da ku a lokacin da muka ɗaura bidiyo. Mun gode. Daga naku Ali Edosh mai karatu na wannan tasha ta Taskar Media mai albarka. Mun bar ku lafiya, Allah ya sake haɗa mu a bidiyo na gaba.
Taskar.